على رسول الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام alaikum ya jama'atar musulmi. Wato discussion namu, wato ganewa namu na safe nan, gaskiya mu binciki wani a cikin addinai guda biyu nan, Christianity da Islam, wani ne ya like Allah Ta'ala a matsayin Allah yake din. Don na ga Allahn Christian yana ya yi bambanta da Allah Musulmi. Amma mu Musulmi, imani mu Allah ɗaya ne. Allah ɗayan da yake Allah Musulmi shine Allah Christian. Amma yadda Christian ko kuma ba su san Allah ba ne. Bari in kawo wani misali dan kadan a nan. Wato mu Musulmi a cikin Suratul An'am, wato sura na 6, aya na 108, ya nuna cewa Allah la yudrikuhu absar, wato wani ido dai bai zai iya kaiwa ga Allah ba, amma shi Allah yudriku kull absar, wato Allah shi ma yake gani kowane ido. Ido dai bai kai ga ga Allah ba. Ba iya ga Allah a wannan rayuwar da muke yanzu, mutum bai isa ya ga Allah ba. Annabi Musa ya yi magana da Allah ya kazatan, amma bai isa ya gani Allah ba. Ya kwatanta Annabi Ibrahim ma ya to Allah nuna bayyana kansa, aka nuna mishi dutse cewa ga kare dutse, dutse ya tashi ya zama gari, katon dutse ili na zuma ya zama gari, ya tashi ya bi iska saboda ƙarfin Allah kawai. Don haka sai kuma muka gani a cikin Bible, a cikin the Book of Exodus, chapter 24, idan ka karanta verse 9 zuwa 10, Bible ya nuna cewa Moses, wato Musa, Annabi Musa tare da mutane huɗu, dukansu gaba ɗaya 74 ne. Annabi Musa da mutane wasu mutane uku haɗu da 70, sun zama 74. Sun tafi, sun je sun ga Allah, har ma sun yi musabaha da Allah, Lord God of Israel, Allah mutanen Isra'ila. To kaga, shin musulmi ya yarda cewa Allah shi din kenan? Wannan ko mahaukaci ne bai zai yarda da wannan magana ba, ko yaro ƙarami wanda yake a cikin infant school, wato makarantun tattarawa da rainon yara, yaro ƙarami yana da hankali, bai zai yarda cewa Allah nan ana ganin shi ba. Sannan kuma musulmi dukan ba mu yarda da cewa Allah ana mutum zai fi ƙarfin Allah ba. Mutum ya fi ƙarfin Allah, don Allah shine mai iko duka, shine mai mafi jin ƙarfi duka, shine. Amma nan abun mamaki, a cikin Bible mun gani cewa the Book of Genesis chapter 32 daga verse 24 zuwa abin da ya sawwaka, cewa Annabi Yakuba ya yi kokuwa da mutane da aljan da mala'iku duka, ya ci galibansu, har da Allah, da shi da Allah suka yi kokuwa har wayewan gari, har ya kada Allah a kasa, har Allah ya yi nima, wato ya tuba, ya cewa na tuba, kada ka hallaka ni. Ta Allah sai ya ce, to ni fa ba zan barka ba sai ka sa mun albarka. Sai Allah, a nan ne sai Allah ya sa masa albarka, Allah ya canja sunan shi daga Yakuba zuwa Israel, wato daga Jacob zuwa Israel. Kaga Allah mutum ɗaya kenan ya fi ƙarfin wannan Allah. To kai mai hankali, bi za ka sake wannan Allah ka dawo Allah Musulmi, wanda mutum bai fi ƙarfin kowa? Idan dukkan mu za mu da mutum da aljan mu doko makami mu je mu yaƙi Allah, ina muke ganin shi? Balanta mu jefa makami, ina aka jefa makaminka? Don baka ganin shi, baka ganin mutum ka jefa mishi makami. Don haka ko ƙarami ko mahaukaci bai zai taba yarda da cewa Allah nan wato ana a shi galiban shi ba. Sannan kuma Allah Musulmi Musulmi bai taɓa yarda cewa Allah ya yarda da kuskuren shi har ya yi nadama. Allah ya nadama, ni Allah na yi kuskure. Ku ji irin wannan, Allah ya yi nadama cewa ni Allah, ni na Allah na yi kuskure. A cikin Kur'ani, Allah Ta'ala, wato ya san komi. Innahu ala kulli shay'in alim. Wato shi a gurare daban-daban cikin Kur'ani za ka gani an bayyana Allah ya san komi wajen 95 a cikin Kur'ani akan Allah ya san komi, Allah ya san komi. Amma kuma ka sai na gani a cikin Bible cewa the book of the Genesis chapter 6 daga verses 5 and 6, sai Allah ya, bayan Allah ya ce da na halicci mutane, da na san cewa mutane za su zo su yawaita miyagun ayyuka bayan kasa haka, ni da ban halicce su ba, ni Allah na yi nadama, na yi fushi don na halicci mutum, da na san mutane za su zo irin abin da za su rufe a bayan kasa. To mu kuwa Allah mu ya san da farkon komi da ƙarshen shi. Duk abin da zai fara ya san farkon shi, ya san ƙarshen shi. Amma Allah Christian sai ina nadama, sai ya aikata wani abin daga baya zai yi nadama, don bai san ya farkon ya ƙarshen shi ba. Ya san farkon shi ne, amma bai san ƙarshen shi ba. Shin Allah kenan? Sannan kuma mu duba har yanzu cewa Allah musulmi bai ya gajiya. Allah musulmi bai ya gajiya. Allah ya ta'ala ya fada da cewa, laqad khalaqna samawati wal ardi ma bainahuma fi sittati ayami ma masana min lugub. Hakika mu muka halicci sama da kasa da abin da yake bibirin shi a cikin kwana 6. Gajiya dai bai shafe mu ba. Ma masana min lugub. Wato gajiya dai bai shafe mu ba, ba mu gaji ba. Amma kuma ka gani a cikin the book of Genesis nan, sannan kuma Allah, book of Exodus chapter 31 verse 17. Exodus chapter 31 verse 17. Allah ya ce a bayan ya halicci sama da kasa da abin da yake a cikin su a birbirin kwana shidan nan, sai Allah a rana na bakwai Allah ya gaji, Allah ya huta. Allah ya nema karewa kan shi ƙarfi saboda idan ya tashi zai yi wato refreshed. Allah ya karewa kan shi, wato ya huta sosai. To shin idan Allah nan da kake roƙon shi cewa Allah ka yi mun kaza, Allah ka yi mun kaza, sai ya dace da lokacin da shi yake hutawan, ya zaka sani? Kaga addu'anka ya tafi banza. To kuma ranar da Allah yake hutawan nan, ranar Sabat nan ko Lahadi nan da suka doka cewa ranar hutawan Allah, to sai a ga coci, coci, coci barkatai su an cika shi da mutane. To wa yake sauraren su a lokacin? Don yau Allah da aka yi rokan yana huta. To yanzu kuma wa yake sauraren su? Tunda yau Allah yana hutawa. Wa yake, ko Allah yana da wani mukaddashi cewa wannan shine mukaddashin Allah zai yi aiki bayan Allah yana hutawa? Don haka ko mahaukaci bai taba yarda da wannan ba. Allah da numfashinmu, shigan shi da fitan shi, Allah ne ke controlling shi. Amma a yau yana hutawa, to duk mutane sai mun zube a matattu, sai ranar da Allah ya farka kurkuna ya tayar da mu kuma ya ci gaba da aikin. Don haka ko mahaukaci bai zai yarda da hakan ba. Sannan kuma Allah musulmi ba abin da yake ɓoyuwa gare shi. Allah yana ganin duk abin da yake kasa da sama, duk kai da gani, ko bibirin kasa, ko susan da yake a cikin turbaya cikin birbin kasa, da duk abin da yake sama, Allah yana ganin su. Allah yana ganin komai. Amma ka gani abun mamaki, sai na gani a cikin Bible da cewa Allah Ta'ala, Annabi Adamu da Hawwa'u, A bayan suka ci ‘ya'yan itacen da Allah ya hane su, sun tabbatar da cewa Allah sun yi laifi. Da suka ji takun Allah, Allah yana takawa. Allah su, lafa te lafa ba. Allah su yana taka, Allah su yana da kafa ne, yana taka. Allah baya motsawa. Duk duniyan gaba daya, da wannan duniyan namu da wasu duniya da wasu duniya, kamar yana tare da, yana karkashin kursiyun Allah ne. Don haka Allah bai sai ya motsa daga wani guri zuwa wani guri ba. Amma gashi Allah yana takawa da kafa. Allah yana da kafa irin na Professor Dauda nan ne? Amma Allah yana takawa. Da suka ji takun Allah, suka yi maza maza suka ɓoye a cikin ganyayyakin aljanna. Wa ajiye ganyen, waye ganyen a gurin? Sai a ce mutum biyu, mace da namiji, suka ɓoye, bai halula ba fa, bai pin ba fa, bai kwayan zara ba fa. Amma sanda Allah ya ta yawo yana neman Adam, Adam, where are you? Sanda su ma suka gaji da ɓoyuwa tukuna suka nuna kansu, Allah ya gan su. Kai mai hankali, bai za ka sake wani Allah da bai gani, ka dau Allah musulmin da yake gani komai da komai ba? Sannan kuma mu duba kuma Allah musulmi, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Gangadi ma bai kama shi, balantana bacci. Amma kuma ga abun mamaki, Allah Christian, wato a cikin the book of Psalm chapter 44 verse 23, Allah yana kwance a kan shimfidan shi, yaki yana gabatowa. Sai Annabi Dawuda, idan ya bar Allah haka yana kwanciya, da yaki zai halaka garin har da Allah ciki. Sai Annabi Dawuda ya kai hannun shi yana jijjiga Allah, "Awake, awake," wato tashi, tashi, kada ka bar mu kara zube. Wato tashi, tashi. Annabi Dawuda ne yake tashin Allah, kada ka bar mu kara zube har abada. Wato tukuna Allah ya tashi. Kaga Annabi Dawuda ne yake baya Allah bayani abin da zai faru, ba Allah ne yake ba mutum bayani abin da zai faru ba. Annabi Dawuda ne kuma ya zama tsaro akan Allah, ba Allah ne ya tsaro akan mutane ba. Don haka zan ci gaba a nan gaba, amma a nan zan tsaya nan. Idan Allah ya kai mu wani lokaci, daga nan zan kara, zan dinga karawa, zan dinga karawa, har ma wata da watanni ma. Bambancin Allahnmu da Allahnsu ba zai kare ba. Don haka, wa aqulu qawli haza fa astaghfirullahi lana wa lakum. Salamu alaikum.